أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To zan fara da taya mu murna. Taya mu murnan zagayowar ranar haihuwar Imam al-Asr, sahibin asri wa zaman, baqiyatullah fi ardi, wanda aka haifa a rana mai kamar ta yau, rabin Sha'aban, wato 15 gashi shekara ta 255 bayan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi. To kamar kullum magana dangane da kamar miladi sahibul asr zaman, mukan ƙoƙari daidai gwargwado mu sa hankali awwala kafin ruwaya, domin hankali awwalan kafin ma ainihin kafin ma wahayi kansa, hankali awwalan, don Allah ta'ala yana kafa mutane hujja da hankali. Kuma da a ce hankalin mutum ba zai ɗauki wani abu ba, ba za a kallafa mashi imani da shi ba. Kamar wani wuri nake ga Sheikh Saduq a cikin littafinsa Tamamin Ni'ima yake cewa ainihin da ainihin hankalin mutane ba zai karɓi a ce an aiko mutum annabi ba, to Allah ba zai aiko annabi mutum ba, saboda hankali zai iya karɓa ne. Cewa shi zai yiwu Allah ta'ala mahaliccin sama da ƙasa ya aiko mutum cikin mutane, hankali zai karɓi wannan. Domin a wani wuri Allah ta'ala yake cewa da suna cewa yaya aka aiko mutum, kuma wani wuri yake cewa wa ma mana an nasu an yu'minu idh ja'ahumul huda illa an qalu ab'atha Allahu basharan rasula. To ba abin da hana mutane imani su bi shirya sai dun an sun ce mutum ne za a aiko, wato mutum ɗan gidan wani. To Allah ta'ala ke cewa to da a ce suka suna cewa har wala kuma yasa ba aiko mala'iki ba, ce to da mutane mala'iku ne ke zaune a doron ƙasa a natse, to da mala'iki za a turo musu. Bisa hujjan hankali ba zai yiwu a turo ma mutane wani halitta daban da su ya koyar da su ba, domin da za a turo musu mala'iki ya zo ya koyar da su, ya zauna tare da su ya koyar da su, to ko dai ya koma ya zama mutum irinsu, wanda kuma ainihin abin kamar yadda Allah ta ce abin kuma zai sa da kirkirce musu, za su ce ba mala'iki ba ne mutum, ko kuma ya zama saƙon ba zai iyo ba saboda shi ba su ba ɗayansu ba ne. Wato ko dai ya zama irinsu su ce mutum ne ba mala'iki ba, ko kuma ya zama mala'ikin ya zama ba zai iya koyar da su ba. Alal misali, ba zai iya koya masu sallah da azumi da ma sauran ko sauran nau'in ibadodi ba, alhali shi ba mutum ne irinsu. Alal misali, tun da shi mala'iki baya ci baya sha baya bacci baya gajiya. To Kaga kenan ko da wa'azi ne zai yi, in yi awa 70 yana wa'azi, in ya ga wani yana gyangyaɗi zai ce ba ya son wa'azi. In kuma yi ruku'u ya yi awa 10 bai ɗaga ba. To shi haka yake, baya ci baya sha. Akwai a cikin mala'iku akwai wanda ruku'u yayi tun lok da aka rice shi, kuma ba zai daina ruku'u ba sai da an hurin ƙaho. Akwai wanda yake sujada yayi ba zai daina, akwai wanda yake tasbihi yake ba yankewa. To yanzu irin wannan in ya zo koyar da kai ya zai yi koya maka? In kuma zuwa can ya ga mutum yana shan ruwa zai ce to me yasa me ka ana wa'azi kana shan ruwa? Tunda shi ba ci ba shi. Ba zai yiwu ya zama shi ne za a turo cikin mutane ba. In kuwa za a turo cikin mutane sai an maishe shi tamkar su, ya zama mutum ɗan uwansu, sai ya zama yana ci yana sha. To me za su ce? Za su ce mishi mala'ika? Za su ce mutum ne. To wato kenan ina ƙoƙarin nuna cewa wato hujjan aiko mutum cikin mutane saboda hankali zai ɗauka ne. Hankali zai iya ɗaukan cewa Allah zai iya aiko mutum? Eh, to sannan sai aiko mutum. Haka duk abin da ka sani wanda Allah ta'ala ya kallafa mutum, sai idan hankalinsa zai ɗauka. Ba zai kallafa masa abin da ba zai iya ba, ba zai kallafa masa abin da ya saba ma hankalinsa. Imani da Allah hankali ya tabbatar da shi. Kafin ma a yi maka magana, kai ka tabbatar da cewa ba zai yiwu ya zama abu samamme ba mai shi. Saboda haka kana cikin tambaya akan menene ya sa ka zama. Don kasantuwa ya nuna maka lallai akwai wanda ya samar da kasantuwar, kuma wannan gwani ne, ko mai hikima ne, kuma mai adalci ne, ko mai aje komai a mahallinsa ne, kuma shi kaɗai ne, ba biyu ne ba, da sauransu su halittar da suna. To in wannan hankali ya nuna maka, sai kuma aka zo wani ya zo ya ce maka to Allah ya aiko shi. Suka ce aiko da ban mamaki, domin kuwa dama ni ina tunanin ba zai yiwu ya zama ba Allah ba. To gashi kuma ka ce aiko, ko ina proof ɗinka? Sai ka ce to ina proof ɗin da ya nuna ka da gaske ne Allah ɗin ne ya aiko ka. To in ya zo maka da wani abin da kasancewa ba wanda zai wannan in ba Allah ba, za ka san cewa to lallai to haka ne. Don haka ne annabawan suka zo sukan gwada al'ummansu mu'ujizozi ne da suka nuna suna su daga Allah ne. Al misali da Annabi Musa alaihi salam ya zo ga Fir'auna, Fir'auna ya biɗi ya kawo aya, ya ce ka zo da aya in kana cikin masu gaskiya. Da ya zo nuna ayan sai ce oho, wannan dabo ne, zan ta maka matara maka gwanayen dabo. Sai ya tara gwanayen dabo don su ƙure shi. Aka yi mitin da su a ɓoye kafin a bayyane cewa wannan mutum ya zo da wani irin dabara zai ƙwace mulki, ya sa a bi shi, ya fitar da sarki daga muƙaminsa. Saboda ku ne masu ƙwatan sarki da wannan nizami nasa. Suka ce muna da lada ne? Aka ce na'am, ku ne muƙarrabai. In kun nasara. Aka zo ‘yar ƙure. Suka ce mu fara wurgawa ko kai ka wurga? Ya ce ku wurga. Suka wurga sandunansu da igiyoyinsu suka zama macizai. Musa alaihi salam ya ji tsoro. Tsoron da ya ji kada mutane su fitinu su ce su ne akan gaskiya. Allah ta'ala ba ya ji tsoron wai za a buge shi ba, yana ji tsoron kada mutane su fitinu. Allah ta'ala ce kar ka damu, kai ne a birbishin su, wurgana ka. Da ya wurgana sa sai ta ɓata abin da su suka yi, wanda su masu sihiri suka tabbatar da cewa lalle tabbaci hakika shi wannan abin da ya maida maciji sanda ce ta koma macijiyan hakika mai rai, kuma ya koma da ita ya kama ta ta koma sanda sandarariya busasshe. Kuma su masu dabo sun san ba abin da suke kenan. Su sukan wurga sanduna ne da igiyoyi su yi wa'yansu abubuwa sai idan mutane su ga cewa macizai suka gani, amma hakika ne ba macizan ba. To amma ya koma mai rai alhali sandararre ne, ya koma mai rai ya kuma koma kuma sandararre, sun san ba mai wannan ba mai halitta, kuma wannan shine Allah. Sai suka yi imani. Ina ƙoƙarin nuna muku hujjan hankali a wala. Kaga shi annabi yakan kafa hujja ne sai a gano cewa eh to lalle ashe da gaske ne Allah ne ya to daga nan kuma komai ya sauƙaƙa. Duk shimfiɗan da nake ina so nuna mana ne don muna batun haihuwan sahibar asirwar zaman, waɗanda waɗansu mutane sukan tambaye mu to shi wannan sahibar asirwar zaman ɗin a ina yake?
A ina yake? Kuma ma yanzu a zamanin nan namu ma har da izgili, wani wai a bashi lambar mobile ɗin shi, wai ya buga masa waya, cewa suna cewa wannan rayawa ne ake. Har ma na ga wani program da suka nuna a wani channel, suna cewa ainihin sahibin zaman al-maz'um, wato wanda ake rayawa cewa akwai shi, an raya akwai shi, to suna ƙoƙarin su nuna babu shi. To mu alhamdulillah mun gode wa Allah ta'ala da Allah ya sa mu ahalin wilaya mu ba mu da wani shubha dangane da al'amarin, amma kuma muna da duty, aiki yara ta a wayanmu mu nuna ma wasu. Shi yasa kuma mukan yi magana mu sa hankali, don ko da hankalinsu zai kai gare shi. Sai mu ce to lallai fahimtar sahibar asirwar zaman da al'amarinsa ba zai fara kai tsaye da shi ba, zai fara ne za ka faro daga wani tushe. In ko ka gano tushe to kana iya gane reshe, amma ba za ka iya gane abu ta reshe ba. Alal misali, wani wanda bai musulunta ba sai ya ganka kana alwala, sai ce me ma'anan wannan? To in ka kwana kana mashi bayani, shi zai ga bai da wani ma'ana. Akwai wani kirista muka zauna tare da shi a kurkukun Enugu, makwabci na haka, sai shi mana magana, shi dai yana shakku ma akan samuwan Allah ma tukunna. To shi ne sai ke cewa ai yana kallo na abubuwan da nake, shi bai ga ma'ana ga abin da nake. Sai ga na tashi in wanke wannan, na wanke nan, wanke nan, wanke. To me ma'anan wannan? Sun ce masa ai ba daga nan ne zaka fara ganewa. Shi wannan wanke-wanken da kaga ina yi ya ɗora akan wani abu ne daban. Mu fara daga tushe. Ana magana kan akwai Allah, sai ka gano akwai Allah tukuna, sannan ka san da akwai annabi, sannan ka yadda, sannan kuma ka yadda da abin da annabi, sannan wannan ya maka ma'ana. Amma yanzu wannan kar ka fara da shi. Yanzu ka kwana kana bayanin alwala, ai ba zai gane, bai da ma'ana a wurinsa, saboda ba shine tushe. To sai mu ce maka to ainihin kamar yadda Amirul Mu'minin alaihi salam a farkon hudubansa ta Nahjul Balaga yake ce awwalud dini ma'rifatu, farkon addini sanin sa, ma'ana sanin Allah. Da sanin Allah ake fara, sai an san Allah sannan ake sanin annabi. Sai a gane eh to haka ne, lallai wannan Allah da ya halicci su ya aiko wannan annabi. To sai an san annabi ake gane magajin annabi. To mushkilar da muke fuskanta da mutane da yawan gaske da ba su san magajin annabi ba, gaskiyar magana ba su san annabi ba. Waɗansu mutane sun tambayi Amirul Mu'minin, me yasa muke roƙon Allah ba mu ganin ijaba? Yace wala Allah ba ku san wanda kuke kira ba ne. Idan Ubangijinka wanda yake saukowa ne daga sama in dare ya raba, ya zo sama ta ɗaya ya riƙa tambaya, wa ke son gafara in gafarta masa, wa ke son arziki in azurta shi, in ya ga alfijir ya fito ya koma can sama. Idan Ubangijinka wanda yake sa kwarran ƙyallaye guda biyu yake sa takalman zinare, idan Ubangijinka wanda yakan kishingiɗa ne ya ɗora ƙafan dama a hagu, wanda har ma kai an hana ka kai irin wannan kishingiɗa, idan Ubangijinka shine wanda yakan zauna a kan karagan mulki, har ma wasu su nuna yadda su zauna a kan kujera su ce kamar haka, in wannan Ubangijin ne ka fahimta, to ba za ka gane annabi ba, ba fa za ka gane annabi ba. In wannan Ubangijin shine Ubangijinka, ba fa za ka gane annabi ba. Domin Ubangijinka ya yi kama da Ubangijin Hindu. Mun zauna da wani Hindu a tsare, muka daɗe muna ta tattaunawa da shi, an na ce mai shi ne addininsa na Hindu.
Ya ta bani littattafai ne ta karanta, in na karanta sai in zo in ce na gama. Wani ya bani ya littafin na karanta na gama, na zo ya zo za mu tattauna, ce ya ka gani? Na ce ka ina gani. An ce ai tuntuni mu muna da irin wannan dama a ƙasar Hausa, irin wannan wani shi littafi mai tsarki, bisu su mai tsarki. Na ce ai ƙasar Hausa tuntuni muna da wannan. Sai ce haba, kuna da irin shi? Na ce bari man karanta maka. Na je ni gidan goro, goro ya bani tuwon dusa, ban karɓa ba, ina tsoron me, tsoron wani abu, jan baki, jan baki, sari koto ko da ce to kaji wannan aya, wannan suran tuntuni akwai ta a cikin littafin mai tsarki, mu muna da ita tuntuni. Na ce wannan tatsuniya ka bani kai, wannan ba addini ba. Sai muka yi ta fafatawa da shi. Wannan magana ce mai tsawo, amma gaskiyar magana shine mun shekara guda cur muna da da shi kullum kuma, amma da ƙarshe ya musulunta. Kuma shi har ya haddace Gita, wannan ya bani Gita har ya haddace, so ya haddace aka da kuma da harshen Hindu ya haddace, shine kamar alƙur'anin su. Kuma yana yawan zikiri irin nasu. Na farkon ma maganar shi da tasbih na gan shi, nace kana kwaikwayon mu? Sai ce mu ko ne dai kuke kwaikwayon mu, ai addinin ku na ji an ce ma shekara 1000 ne ko da 400, mu ko namu shekara 6000 ne. To sannan daga nan ne muka fara. To dai har ya fara, nace me kake cewa? Suka ce a ɗan ɗaki, suka ce baya bacci, yana ta irin nasu zikirin, yana cewa hare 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 kirishina kirishina kirishina, hare rama rama rama, haka ne ta tai. Sai na ce sai na muna mishi la ilaha illallah da ma'ananta, sai yana sai ce ai ina haɗawa da la ilaha illallah. Sai ce da sauran gare da wannan dai ba shine abin da nake ƙoƙarin ce muku. In addinin ka na Hindu ne, don a nan tattauna na fahimci irin addinin nasu, ubangijin su cikin labarin da ya bani ya ce ainihin an taɓa haihuwan ubangijin su, don shi ubangijin su yakan zo duk bayan shekara 1000 zai zo a haife shi, ya zama jariri, ya girma, ya koyar da mutane, sannan sai koma. To wata rana da aka haife shi shine wata maiya ta so ta gano shi Ubangiji ne, sai nemi ta bashi nononta, da ya tsotsa nonon sai ta mutu. To ƙurungusu dai ka san irin wanda zai da labarin irin wanda yana ba labarin mu'ujizojin ubangijin nasa ne. To wata maiya ta so da gaji sai tsotse nonon nata yana jariri. To su ubangijin nasu akan haife shi ne ya girma. To idan Ubangijinka irin ubangijin Hindu ne wanda yakan zama mutum ya zo ya zauna tare da mutane, yanzu aka ga mutum sosai su ce mashi Ubangiji, to lalle ba za ka gane annabi ba. To idan Ubangijinka kuma irin na Bible ne, wanda a cikin Bible aka rubuta cewa wai Ubangiji ya je gidan Yaƙub ya baƙunce shi, ya zauna a liyafansa, aka ci abinci, Ubangiji ya samu wuri ya kwanta. To kai Yakubu da daddare ka ga cewa to gashi gari zai waye, Ubangiji ya zo gidana ya ci tuwo na, kuma gari zai waye ya tafi abinci, gara in san yadda zan yi ya maishe ni annabi tun kafin ya tafi. To sai Yakubu ya zage zante, ya ɗaura ɗamara, kawai sai ya je ya shiga nosan Ubangiji kawai. A'a, Ubangiji yana bacci ya ji mangara, suka fara kokawa da Yakubu, Yakubu ya makure shi. Ubangiji ya ce, a'a Yakubu, ka sauka ma a ƙirji, kar ka bari gari ya waye a ganka a ƙirji na zan ji kunya, alhali ne Ubangiji. Ya ce ba zan ƙyale ka ba sai ka mai shi na annabi. To da Ubangiji ya ji zaɓen makura ce kaki, to shikenan ka zama annabi. To ce yawan nan ku. Wai hai ce kai Yakubu, ai ban san ƙarfi kai daga gare ka. Wannan ba ina ba wannan ba Bible yana ana rubuce, har ma suna zana damben ma. Zana hotuna wai ga da Yakubu ne da wai ta haka nan Yakubu ya zama annabi. Makwar Ubangiji sai da ya mai shi annabi. To idan Ubangijinka shine wannan da Yakubu ya makure, to baka san annabi ba, ma san shi Yakubu ba, ba kuma za ka gane wani annabi ba. Idan Ubangijinka Ubangijin Bible ne wanda yake ya shiga Jannatul Adan, lambun Adan, Da ya shiga sai bai ga Adam ba, ya ce Adam, Adam ina kake ne? Adam ya sharu. Ina kake ne Adam? Ubangiji yana kira Adam ya sharu. Sai can ya ce, ai Ubangiji, ai ina jin kunyanka ne, ba ni da riga ne, tsirara nake, na ɓoye a tsakanin ganyayyaki. Ya ce, ya aka yi ka zama baka da riga? Ya ce, halaka ce itaciyar nan da na ce kada ka ci. Ya ce, eh, ya aka yi ka ci? Ya ce, ai wannan matan da ka bani ita ta bani wannan itacen na ci. Ina take ne? Ta yi shiru. Ina take ne ita Hauwa ɗin? Ta ce, ina jin kunya, bani da riga, na ɓuya a tsakankanin ganyayyaki. Me yasa ya aka yi kika bashi Adam itace? Wannan Iblis ne ya bani, ya ce in ba mu ci. Ya aka yi shigo alhali na hana shi shigowa? To ai mai gadin nan ne ya shigo da shi. Wai da maciji ke gadin gidan aljanna ɗin, shi kuma macijin kafafunsa kamar na raƙumi ne. To shine Ubangiji ya ce a sare kafafun shi, yasa ka gan shi yana tafiya da cikinsu. Bible ne. Idan wannan shine Ubangijinka da ba ainihin zai shiga gona ta ƙofa a ji motsin shigowansa a ɓuya, ya kasa ganin wanda ya ɓuya, to lalle ba za ka kai baka san Ubangiji ba, kuma za ka san Ubangiji, kuma ba za ka san annabi ba. To mu je zuwa in wannan sifan Ubangijin ka kasa gano Ubangijinka, to ba za ka gano annabi ba. To idan annabinka mutum ne adi wanda yakan yi kuskure har ya riƙa sumbatu bai san abin da yake cewa ba, wanda wani bai Yahude ya masa sihiri, ya masa kulle-kulle, ya kulla, ya je wurga a rijiya, sai ciwo ya kama shi. Idan Ubangijinka wanda aka tsaga kirjinsa ne aka fitar mashi da rabon shedan, annabinka, afuwa, annabi nake so ce, idan annabinka shine wannan da ainihin ake masihiri, kuma wannan da ainihin aka tsaga kirjinsa aka fitar da rabon shedan, shine annabinka, to baka san annabi ba. In annabinka shine wannan da ya ce a sahihin hadisi, ni mutum ne, in na zagi mutum ko na tsine masa ba da haƙƙinsa ba, Allah yana juya mashi ya zama albarka ne ya kankare masa zulminsa. In shine wannan, shine annabin da ka yarda shine annabinka, to baka san annabi ba. In annabinka shine wanda ya zo Madina ya sami Yahudawa suna azumi, ya ce kuna azumi menene? Suka ce ai ranar ne aka tsamar da Musa daga halaka, ranar ran Ashura ne. Sai ya ce to shi ne ai mu ne muka fi kusa da Musa, sai ya fara azumin shi. To in wannan ne annabinka, baka sa annabi ba. Annabinka mai koyi da Yahudawa. Idan annabinka shine wannan da ya ce ma mutanen Madina, ya kuke yin kilili na dabinan ku? Suka ce haka muka gani kakannin mu sana. Sai suka ce da ba ku yi ba, sai ba su yi ba shekarar nan, sai dabino bai yaya ba. Suka ce to gashi ba mai kilili ba, dabino kun bai yaya ba. Sai ce to ai ni mutum ne, abinda na ga muku na addini ku ɗauka, amma ko kun fi ni sanin duniyan ku, antum adara bi dunyakum minni. Sahihi hadisi a wajen mutane. In wannan shine annabinka, wallahi baka san annabi ba. To in ko baka san annabi ba, ba za ka san magajin annabi ba. Haihata. Ba za ka san da annabi ya tafi wa ya bari don ya shirya da mutane shirya kamar yadda yake yana ba fa za ka taɓa gane shi ba. Dole in wancan shine Ubangijinka, wannan shine annabinka, to lalle annabinka nan shine wanda ya mutu bai yi wasiya ba, ya kafa daula ya tafi ya barta. Wanda ko Jonathan ba abin da bai yi ba na ya zarce ya gagara. Ya yi ƙoƙarin kuma in ba zai zarce ba a san yadda za a yi a hambare, duk ya gagara. To amma annabinka da ya kafa ƙatuwar daula ya mallaki duniya sai ya tafi ya batta hakan wawi. Ya san kuma in bayan bayan nan za a yi rikici, amma bai magance rikicin ba. Sai ma mutane ne suka yi mitin suka ce to gashi annabin ya mutu.
Ma zauna haka nan ba shugaba, aka ce a ba za mu zauna shi ba. To ya ba mu shugaba, ai bai ba mu, to shi kenan ai sai mu yi mitin. To shine aka yi mitin, aka sami wani mai sanyin zuciya aka zaɓe shi. To in wannan tun da kai baka san annabi ba, to lalle ba za ka san waye magajin annabi ba, ba fa za ka sani ba sa. To in baka san magajin annabi ba, ba za ka san magajin magajin annabi ba, ballanta za ka san magajin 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 annabi, magajin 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 magajin, haka zo ga ka san sahibul asr wa zaman hayhata, domin baka faro daga tushe ba. Awwalud dini ma'rifatu. A cikin addu'an zamanul gaiba, Allahumma arifni nafsaka fa innaka in lam tu'arrifni nafsaka lam a'rif nabiyak. Allahumma arifni nabiyaka fa innaka in lam tu'arrifni nabiyaka lam a'rif hujjatak. Allahumma arifni hujjataka fa innaka in lam tu'arrifni hujjataka dadaltu an dini. To kaga wanda ya san Allah, ya san manzan Allah, ya san manzan Allah yana da magaji, ya san magajin magajin, to shi ba fa zai zama mashi cikin duhu ba, ko shubha ko rikirkita ko wani al'amari ba dangane da sahibul aswad. To mun gode wa Allah da muka zama ahalin wilaya. Ina faɗin wannan magana don wani in mutum ya ji maganan ta yi masa bambara kwai, ya ƙyale mana kayan mu. In kuma yana son ya fahimce mu, ya koma tushe, ya san Allah tukuna. In ya ce mana ya ake sanin Allah, sai mu ce maka akwai inda ake sanin Allah. Nemi sanin Allah wajen wanda suka san shi. In ka nema wajen wanda ba san shi ba, za ka san shi. Ce kitabut tauhid za a nema su mu ce na'am, amma ba na suwana ba, wanda suke sifata Allah a matsayin jiki wanda ake ganin shi yake motsi. Nemi kitabu tauhid na Sheikh Saduq, ka kuma je makaranta ka tankwashe kafa a gaban malami a koya maka, ba ainihin kai ka ga cewa ka iya larabci kana iya karantawa ka gane ba. Nemi babubukan tauhidi na kalamin Amirul Mu'minin, kuma ka cire girman kai, ka je ka tankwashe kafa wajen malamin da ya sani ya koya maka, ba in ka iya larabci ka karanta ba. To abin zai zama ka asarari, kuma mun san girman kai zai hana ka kai wannan. Kana son abin da ka gada ne a barka da kayanka, to riƙe kayanka tun da gadon ka kake so ka riƙe. Amma in ka ji abin da ba na gadon ka ba, kai ma mutane shi. Tun da kai gadon ku ka riƙe, riƙe gadon ku. To wannan ba gadon ku ba ne, sai kai ma mutane shiru. Baka gada ba, kar kuma ka ɗauki naka gadon ka hukunta abin da baka gada ba. Don hankali ba zai yarda da wannan ba. Tun da gadon ku kake bi, ka ɗauki gadon ku ka hukunta wani gado. Sahibul asrul wa zaman gaskiya ne, haka Allah ta'ala ya so da abinsa. Kuma manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi ya faɗi ruwayoyi daban-daban, an samu ruwayoyi daban-daban. Wani abin mamaki shine akan sami waɗansu jefi-jefi ruwayoyin a wajen ama, sai kaga abin daban al'ajabi. Sai kaga waɗansu ruwayoyi an samu a wajen su wanda ke ko shi ma yana iya, tun da sun lokaci sukan ce ga ruwaya, ko da ke wani lokaci za su samu ruwaya ya karo da shi, amma da akalla suna da shi. To an haifi manzon nan sallallahu alaihi wa alihi yana da magada su 12, kuma a hadisansa daban-daban wanda har ama suna da wanda suke cewa ko da ƙarshen duniya zai kasance sa'a guda ne ko yini guda, Allah ta'ala zai tsawaita shi har sai wani ɗa nasa ya bayyana, ya tabbatar da adalci, ya cika ƙasa da adalci kamar da aka cika ta da zalunci. Wato a wannan ruwayan, wato ko da wannan amana da wannan ruwayan, ko da ainihin ya rage zaman kiyama saura yini guda a hura ƙaho ta gama, to sai Allah ta'ala ya dakatar da wannan, a tsawaita Wannan yin har shi wannan jika na manzo ya bayyana, ya tabbatar da adalci, mulki ya tabbata irin na nizamin Allah ta'ala tsawon zamani, sannan kuma daga baya kuma a ɗauke shi. Kuma al'amarin Imam Mahdi ya riga ya cika tunanin mutane daban-daban, ko kai tsaye ko a dunkule, ko a warware ko a dunkule. Alal misali, a littattafan Ahlus Sunna wal Jama'a, duk wanda ka tambaye shi zaka je yana maganar bayyana Mahdi, bayyana Mahdi, bayyana mu nan tsakankanin a tsakanin Hausawa zaka ta ji ana cewa bai in Mahdi ya bayyana, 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 bayyana Mahdi, ba ka ji an ce haihuwar Mahdi ba. Saboda haka suna tawakkuin bayyanansa ne, suna tawakkuin bayyanansa kamar yana kamar ɗan shekara 40 masala zai bayyana a Ƙaba, kuma za a yi masa mubaya, zai jingina jikinsa bayansa da Ƙaba ya ce shi ne wannan Mahdi ɗin, kuma za a yi masa mubaya, kuma zai yi mallaki duniya. Wannan yana ga duk ruwayoyin ama sun nuna zai mallaki duniya kamar yadda Allah ya mallaka ma manzonsa sallallahu alaihi wa, kuma zai kawar da zalunci, adalci ya tabbata. To zaka suna cewa bayyana, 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 sai dai kila in ka ce musu to haihuwa ba, sai ce to ka san mutum ba zai bayyana ba in ba haife shi ba ko? Saboda haka ba ka ji sun ce haihuwa ba, sai dai in ka ji sun ce za a haife shi, sun kawo hujjan hankali ne cewa eh to dama ai ba zai bayyana ba sai an haife shi, amma dai bayyana suke da bayaninsa, ba su da bayanin haihuwa. Aka ce musu to a ina za a haife shi, a wani gari, yaushe, wani lokaci, annabi ya ba da rasu shi, za ka su suna da bayanin bayyana ne, ba su da bayanin haihuwa. Sai dai littafansu ya cika da cewa sunan babansa zai zama kaza, sunan mahaifiyarsa zai zama kaza. Waɗansu an ƙirƙiro musu ne. Alal misali, akwai wani sarkin musulmi da ya so ya ce ɗansa ne Mahadi, sai ya haifi ɗansa ya sa masa suna Mahadi, shi kuma sunansa Abdullahi, sunan maman Mahadi ɗin kuma Amina. Sai ce ya sami fadawansa suka yi mashi hadisi, suka ce ainihin shi Mahadin nan da zai bayyana sunan babansa Abdullahi ne, irin sunan mahaifin manzo Allah, kuma sunan uwarsa Amina ne irin. To duk yana ƙoƙari ne wannan ɗansa ya zama shine Mahadin. To ɗansa kuwa ya yi sarkin musulmi kuma ya ɓarna, wani mugun fasiki kuwa, amma yana na a rubuce sunansa Mahadi, sarkin musulmi Mahadi na Banu Abbas, ya yi sarauta. To ba amma wannan Mahadin ya riga ya wuce, amma hadisan da suka ƙirƙiro na Mahadi ya wanzu, tunda sarauta ta ƙirƙiro shi, ya wanzu a littattafan mutane suna karantawa. In ba ka ba, in dai ma da ma bai asalin hadisan nasu, wannan Mahadin su har yayi sarkin musulmi, kuma ya yi fasikancin da ya yi da ja'ircin da ya wuce. To suna da ruwayoyi daban-daban daban-daban dangane da jiran Mahadi. Sun san cewa Mahadi kam lalle bai bayyana ba. Sai dai a wurinsu Mahadin nan da zai zo wani mutum ne da shi ma ba zai san shi ne Mahadin ba. A wurinsu shi ba zai san shi ne Mahadin. Mutane ne za su ma ba za su san ko shi ɗin ba ne. Amma daga baya za a gano shi ne ta hanyar irin alamomin da aka farfaɗa a hadisi na alamomin, sai a ga shi ne. Kamar misali, a ga babansa Abdullahi ne, a ga mahaifiyarsa Amina ne, a ga yana da wushirya, a ga yana da hal, a ga kuma an masa mubaya, a ga kuma ya kafa mulki. Don haka ne mahadudduka suka yi ta bayyana. Sai bayan sun wuce sai a ga ba su ne mahadin ba. Wannan mahadin ya bayyana, sai ka ga ko ya ɗan kafa 'yar daula, 'yar guntuwan daula ya kafa a ɗan wani gefe, sai ya wuce, sai a gane cewa ba shi ba ne. Sai a ga kuma wani mahadin ma bai taɓa zuwa Makka ba har ya mutu, ballantana ya masa mubaya a Ka'aba ne. Saboda haka mahadudduka sun ta bayyana. Saboda mene? Shi mahadinsu ba shi akan kansa bai san ko shi ba ne, ko mutane ba san ko shi ba ne, daga baya ne bisa alamomi za su gane ko shi. Don haka ne ma in wani suka ya bayyana suka ɗauka shi ne, in ya bayan ya wuce sai su ga ba shi ba ne. Wani ke gaya mini Wani tattaunawa da waɗansu mutane suka yi suna tsare a kurkuku, 'yan Falasɗinawa. Bilhassil ma dai wani fitaccen ɗan gwagwarmaya ne mai suna Izzuddin Qassam. Shi ne lokacin da suke tsare a kurkukun Isra'il. To sai suna tattaunawa juna, sai suka ce mishi, to ainihin ga bashin iri biyu dangane da Mahdi, da na Shi'a da na Sunna. Shi'a suna cewa an riga an haifi Mahdi. Sunna kuma suna cewa a'a, za a haife shi. Suka ce to wane ne daidai? Sai shiru, sai ce musu ina jin Shi'a, Mahadin Shi'a ne daidai. Suka ce ya zaka ce haka? To shin da shi sunni ne kuma su duk suka ce ya zaka ce haka? Ce dalili na shine idan mahadin sunna ya bayyana, Shi'a ba su yarda da shi ba. Wato mahadin sunna, ka san mahadin sunna ake gane shi, za a zata ne, ko ba haka ba? Za a zata ne. Amma shi ko mahadin Shi'a in ya bayyana, su Shi'a ba zaton shi za su ci shi kawai, muraran za su zai shi ne kawai, ba shubha dangane da al'amarinsa. Sannan ya ce to idan ya tabbatar mana, ya tabbatar mu sunna da hujja cewa shi ne wannan da aka haifa a shekara ta 255, kuma ya nuna bayani wanda ya nuna tarihi, shi ya ma san tarihi, ba abin da ya ɓoye masa, ya tabbata haka ɗin ne, to suna za su yadda. Ya ce to kaga yana daga cikin kuma alamomin mahadi da aka bayyana cewa zai haɗa kan musulmi. Kaga mahadin sunna ba zai haɗa kan musulmi ba, tunda ko sunna sun yarda da shi, shi'a ba su yarda ba. Amma mahadin shi'a, shi'a za su yarda da shi, sunna ma za su yarda da shi. Saboda kaga wannan shi ne zai zama mahadi. Wannan shi ya sa hankali ne na lura cewa ainihin idan mahadin sunna ya bayyana, za a ce ko kai ne mahadi? Kun san me zai ce mahadin sunna? Ina fa zato ba. Ko ni ne ma ban gani ba. Na ga ban ga wani yariya din ba. Ko to za ku da kaje asibiti ne a dan fafe. Ko ka ce mahadau. Ba mahadi yanci. In kuma ya sa yana da wuri yar, sai a ce a ga wushi. To ina khal? Wannan me ake ce makhal da Hausa? Wannan digon nan da yakan dan fito mutum haka. Sai a ce ina khal ɗinka? Me ake ce mata da Hausa? Wani ɗan ɗigo yakan fito mutum haka. Eh? Wadda haka? Tawadan mene? Tawadan Allah. To shi kenan. Wani ɗigo. To shi kenan. To tawadan Allah. To idan ya zo da wa'annan duk suka ce a to kai kai ne ne. Sai ya ce shi ma yana tsammanin shi, amma bai san ko shi ne ba. To mu ko mahadinmu ba wai za a haife shi ba ne, an riga an haife shi kuma yana nan. Kuma shi ne ke gudanar da abubuwa yanzu, shi ne sultanul asar, shi ke gudanar da abubuwa, shi ke akwai gwamnatinsa, ita ke aiki, amma a tsakankanin mabiyansa shi ke gudanar da al'amuransu, kuma shi ke tunkuɗe musu, yana lura da al'amuransu, kuma yana bibiyan abubuwan da suke a ciki, kuma ana kai masu duk ayyukan da suka aikata, yana duba fayil ɗinsu, yakan farin ciki da irin kyawawan ayyukansu, kuma in sun yi mummuna bai kan so ba, yakan so ya kwakwafa al'amuransu har ya zuwa lokacin da Allah zai masa izini ya bayyana. Mu ba mu da wata tantama dangane da wannan, saboda haka idan muna magana dangane da imam, kawai mukan yi magana mu ne gaba gadi, kuma mukan Muna da waɗansu abubuwa da daman gaske mu yaƙi ne muke da. Kamar na da akwai kisan ganin sahibul asr wa zama suna da yawan gaske wanda mutane wanda za su ce maka sun mushahada sun gan shi. In ka duba kuma littattafan malamanmu da yawa zaka ga malamanmu sun ce wannan kaji kamar Sayyid Ibn Tawus zaka ce a dai ce dai da ranar mai kamar ta wannan a taya shi murna don rannan ne Allah ta'ala ya mashi gamo da katar da ganin sahibul asr wa zama. In ka duba littafin wannan kamalin ni'ima wanda nake faɗi, wanda Sheikh Sak Saduk shi sahibul asr wa zaman ya gani yana ɗawafi, ya gan shi ya ce ka rubuta littafi ne dangane da al'amuran. Ya ce ya maula ai na rubuta, sai ce ba wannan ba, wani daban za ka rubuta. Shine ya rubuta Kamaluddin wa Tamamun Ni'ima. In ka duba muqaddiman Kamaluddin wa Tamamun za ka ga inda Sheikh Saduk ya ce ya ga sahibul asr wa zaman a lokacin ɗawafi inda harami. Shi ya ce masa sai na ya rubuta wannan littafi wanda a cikin yake cewa muqaddima ɗin sai yake cewa hankali awwala. Zaka duk malaman zaka suna bayanin ran da su Allah ya musu gam da katar da ganin sahibul asr zaman. A nan wurin na taɓa ba mu labarin wani kissa na Sheikh Isa Ar-Rumani. Na san tunda na taɓa ba da labarin ne ɗan shekarun baya. Wasu sun ji, wasu kuma kila ba su ji ba, ba laifi inda ba ko su daga cikin ba'adin kissosin ganin sahibul asr wa zaman daga mutane daban-daban a wannan zamanin da zamanin da ya gabata. Shi Sheikh Isa Ar-Rumani kai ake cewa, kabarin sa na nan a Bahrain. Bahrain nan da wayannan suke ta ɓarnace ɓarnace. Akwai kabarin Sheikh Isa Ar-Rumani wanda aka ce wani zamanin shekarun baya ne, wannan ba kwanan nan ne ba. Wani mutum ya je da Roman. Ya kai fadan sarkin Bahrain. A jikin Roman ɗin da rubutu gashi ya fito kamar ya yi bambaro, ko kuma a ce ya huda ya shiga ciki sosai, ya kuɗe rubutu kuma fes. Yana nuna cewa bayan Muhammadu Rasulullah sai kuma aka nuna kuma aka ce wane kuma Khalifatullah, wane kuma Waliyullah, wane kuma wane, ya nuna da aka sa sunan Abubakar da Umar da Usman a cikin wannan. To sai ya kai ga Ruman ya fidda kuma ya nuna mana su wane ne shugabanni. Sai abin ya ba mutane al'ajabi, ga Ruman da rubutu darada, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, fulanu khalifatu Rasulullah, wa fulan waliyullah, wa fulan, gashi an rubuta. Suka ce to wannan ya tabbatar da aqidan Ahlus Sunna, ashe su ne akan gaskiya kenan. Wannan gashi zahiri, gashi Roman rubuce, kaga halittan Allah ne. Sai aka kira shi, aka kira malaman shi, aka ce to ga wannan Roman, me ko kuna da wani amsa za ku bayar? Suka duba ga Roman ya zo da rubutu tare da sosai, kuma kawai da gani gashi nan. Sai suka yi shiru, suka ce, sai sarki ce kuna da wani bayani? Suka yi shiru, suka rasa abin cewa. Suka ce to a ba mu kwana 3 za mu zo da bayani. Suka ce to shikenan, muna jiran ku kwana 3 ku zo ku kawo mana bayani. To suka koma suka taru suka ce to jama'a, fitina fa ta bayyana, yanzu aqidar mu na cikin haɗari, ba mu da shakku dangane da aqidar mu shine gaskiya, amma wannan abin da ya fito wata fitina ce kuma ba mu san yadda za mu warware ta. To suka ce to yadda ya kamata yanzu a nemi mafita wajen sahibar asirwar zama. Suka ce mene abin yi? Aka ce a zaɓi mutane kaman 40 wanda mu a ganin mu mutanen kirki ne, su su ga me ya kamata. Suka tattaru suka zaɓi mutane kaman 40 wanda suke ganin mutanen kirki ne a cikinsu, bayan Allah na gargar suka yi mitin. Suka ce to lallai wannan al'amari mu tattara, mu tura wani ne a cikin mu ya je Sahara ya ce sahibar asar zama ya bashi mafita. Sai suka cikin 40 nan suka cire 10, suka sake cire 10, Suka cire goma har ya zama 10 kaɗai. Sannan sai suka fara cire su ce ai wannan ana ɗan ragewa har aka ƙarata dai aka ana bisa nazarinsu dai wane ne suka fi ganin ya fi kama da a wurinsu a nazarinsu bawan Allah na gari. Sai suka ƙare akan wannan Sheikh Isa. Sai aka ce to Sheikh Isa kai kai. Sai ya tafi hamada. A rana ta farko, rana ta biyu kenan, ya je sahara cikin dare yana magiya, yana ya sahibul azaman ka a kawo mana mafita, mu san mafita ba a wannan lamari, ga fitina ta bayyana. To sai ya ji murya yana cewa ya Isa, me yasa kai kuka jira har sai kwana uku? Me yasa ba ku zo ba tun ranar? Kun tambaye ni menene? Ya ce wannan ruman ɗin da ya yi wannan rubutun, shi wanda ya kawo shi ne ya yi wani kwasfa na ƙarfe ya yi rubutun a jiki, ya sa ruman ɗin a ciki, ya girma a ciki, sai fito da rubutun. Kuma ya aje wannan kwasfan a ɗaki mai kama kaza a cikin akwati mai kama kaza. Kuma alaman gaskiyan wannan, in an ɓara ruman ɗin baƙin hayaƙi zai fito. Kun san ruman adatan aka ɓare me ake gani? Ba 'ya'yan ruman masu zaƙi ba wanda akan ci? Yawa, to ya ce amma aka ɓara ruman ɗin za a ga baƙin hayaƙi ne. To sai Sheikh Isa ya zo, gari ya waye, rana ta uku ana jiransu. Sai ya zo, me yaya Sheikh, me ya faru? Suka ce, ya ce ku biyo ni. Sai fadan sarkin Bahrain, jama'a ko an taru, ga wanda ya kawo ruman, ga ruman, ga shi ana jiran mai shi'a za su ce. Su kuma saura ba su san me Sheikh Isa zai faɗa ba tunda bai gaya musu menene. Menene jawabin ku Sheikh Isa zai bayani? Sheikh Isa ya ce a haɗa ni da wasu mutane mu je gidan wannan mutumin. Suka ce me da me za ku je? Sai ce akwai abin da zan ɗauko wanda zai nuna ƙaryan da yi. Sai mutumin ya kai ce shi bai da aje gidan shi ba, sai sarki ce baka isa ba. Muna son mu ga gaskiyar magana ne. Ya haɗa shi da dogare suka raka shi gidan mutumin, shi kuma mutumin aka bar shi a nan fada. Aka je ya ce a buɗe wannan ɗakin, aka buɗe. A ɗauko wannan akwatin, dama kamar yadda Imam ya gaya mishi, aka ɗauko. A buɗo sai aka ɗauko ƴannan kwasfa ɗin da ya sa ruman ya girma a ciki. Sai aka zo da shi aka ce ga inda ya sa ruman ɗin ya girma a ciki ya fidda wannan rubutu. Sai ga rubutu a jikin ƙarfe. Ya ce kuma alaman cewa ba ruman ɗin nan na ƙarya ne na shari'a, in aka ɓara baƙin hayaƙi zai fito. Sai aka ɓara ruman sai suka baƙin hayaƙi ya tashi. Mai gonar ruman ya ce gaskiyar magana abin da ya faɗa ne haka. Ni ne na yi wannan ne kitsa. Sarkin Bahrain ya ce to daga yau na zama shi'i. Duk mai son addini na gaskiya ya shiga shi'a. Asalin da kai Bahrain kusan duk shi'a ne, amma turawan mulkin mallaka suka je suka kafa gidan sarauta yanzu wanda yake shi gidan sarautan yana wani abu daban. Amma mutanen Bahrain duk shi'a ne. Shi saboda haka ne wannan Sheikh Isa ya sami laƙabin Ar-Rumani. Kabarinsa yana nan, wanda ke ban labarin nan ya ma je ya ziyarci kabarin Sheikh Isa Ar-Rumani. Wannan kuma wani bayani nake ji na wani wanda shi kuma a 'yan shi ma shekarun baya ne tun ana tafiya akan raƙuma. Ya ce a gidansu ya shi ya fito a cikin wani gida wanda su ƙabilansu ma su suna ƙyaman shi'a sosai, suna ƙin shi'a, suna da aƙidan ƙin shi'a. To sai ya je aikin haji, da ya dawo sai ya dawo a matsayin shi'a. To sai mutane suna ta mamaki, kai aka ka zama shi'a kuma? Ba ya sha ruwan Husainiya ba ne. Yanzu yanzu ana cewa wayan an sha ruwan Husainiya za a zama shi'a. Ban sani ba, kila da gaske ne. Allah ba da sa ya tasha. Amma ni na san ainihin shi imani a zuciya take natsuwa da shi, ba ruwa ake sha a zama ba, fahimta ake yi a gane. Na ji wance ne wani ɗan ƙungiya matarsa ta zama shi'a.
Ya ce in ce ko baki sha ruwan Husainiya ba? Ta ce ai ha wanka da shi na yi. Ya ce la ilaha illallah. Shi kira. To wannan a shekarun baya ne aka ce da ya dawo haji sai aka ya zama shi'i. To sai mutane suna ta mamaki aka yi ka zama shi'i. Ya ce wannan abu ya fara ne tun yana yaro ƙarami. Ya ce wata ma'aikaciya a gidansu wanda take aiki, kamar yadda aka san masu hidiman gida dai. To shi bai sani ba ashe ita shi'a ce. Yana ce ina yana yaro sai ya shiga ɗakinta tana sallah, sai ya lura da sallanta ta bambanta da yadda su suke sallah, ya kuma tana koba goshi akan wani abu. Sai ya tsaya yana kallon sallah, yana ta mamakin irin yadda take. Da ta gama sai ya tambaye ta, ya ce wannan wani irin sallah ne kike? Sai ta ce ai sallan masu bin mazhaban Ahlul Bait. Ya ce wannan menene da ke ƙofa? Ta ce turba ne, saboda mu muna ƙofa goshi ne akan ƙasa. Sai wannan wani irin masa ta ce, sai mata bayani, ta mashi bayani kai ce a taƙaice. Ta ce akwai limamai magada annabi. Ta ba shi bayani a taƙaice, Ali da Hassan da Husaini da ƴan Husaini da har ya zuwa na yanzu shine limamin yanzu, amma ba a ganin shi, akan ba kasafai ake ganin sa ba, amma yana nan. To ya ce to dole da yana yaron sai ya dariya ya ce a za a yi ana bin mutumin da ba a ganin shi? Sai ta ce ai muna da proof, in mun shiga mawuyacin hali mukan ce ya sahibal asr wa zaman adrikni. Yace ta ce muna da wannan, ko ta ce ya ce mata, ta ce mata mukan ce ya mahadi adrikni. Yace muka shiga wani mawuyacin hali muka kira wannan yakan taimake mu. To shi dai ya ji ta kawai, tunda ko ba komai hadama ce, kuma gidansu mai gidan mai sukuni gashi masu, kuma a ce wani wata ma'aikaciya kawai. Shikenan dai. To sai da wannan da girmansa sai tafi haji, tirin tafiyan da aka yi ne ta ayari, sai ya zama ya yi ɗan nisan zango, sai ayari ya ɓace masa. Ya ta ƙoƙarin ya cimma ayarin bai samu. Ya duba gaba irin tafiyan hamada, ba gida gaba ba gida baya, kuma guzurinsa na ruwa da abinci ya ƙare. Ya iyan abin da ya fidda rai ga rayuwa, ya san cewa yanzu mutuwa dai ta riga ta zo kawai. To sai ya shiru ya zugum, ya ce yanzu shi kenan dai zai mutu shi kaɗai. Sai kawai wannan tunanin wannan abin da ma'aikacin ta gaya masa tun yana yaro sai faɗo masa, ya mahadi a ne. Kawai sai ya ce haka, ya ce ya mahadi a ne. To ko sai ya ga wani mutum ya kawo masa ruwa ya sha, ya ce masa ya hau doki, ya hau. Sai ya riƙe ragaman dokin, sai suka yi tafiya, ba su ɗan jima ba sai ya hango ayarin, su ce ga abokanan tafiyan kana. To murnan yana murnan ganin ayarin da ke gabansa, yana murna, yana haka duk ya zaƙo ya duba haka sai bai ga wannan mutumin ba. Ya zo yana jama'a ce kai ina ka tafi ne ya kwana da kwanaki an mun bi dare da ganin ka, mun ɗauka ma kuma shikenan ka halaka. Sai ya ce ya kai to ka zo? Ya ce wani ne ya zo da ni. Wane? To ba dai wannan mutum. Shi da ya san cikin ɗan gajeren lokaci wani ya kawo shi. To shi kenan dai shi ya tabbatar da cewa yanzu wannan da gaske ne akwai sahibul asr, don da ya kira shi ya kuma ga ijaba. Sai ya shi saboda haka ya zama shi. Irin wannan labaruka irin wannan suna da yawan gaske na wa'anda ka kun ga shi mai shakku ne, mai shakku ne. Ana gaya mana labarin wani wanda ina jin su ƴan wanda suke ba labarin su da kansu suke faɗin suna da abin masaniya dangane da shi wannan mutum. An ce mutumin irin bature ne, irin ya zama dai shi'i, amma dai shi yana shakku dangane da al'amarin a ce wani mutum yana da rai kuma yana ba a ganin shi. Shi dai ya yarda da shi, ya kuma yarda da lima, amma dai a ce wai akwai wani yana nan da shi dai ya dai ji ne kawai. Lai ku yare akwai wanda ya ce ma shi wani yake cewa, wani yake cewa shi dai ya yarda shi ya shi ne, amma shi bai yarda akwai wani Wani mutum yana nan da rai ba zai shi bai yarda da wannan ba. To irin wannan ne shi yana ya ce ka shi ba tsammanin da gaske ne. To shi ya je haji ya zama ainihin irin yadda irin lokacin mobile bai fito ɗin, ko da ya fito ma service na bacewa, ko lantana shi mobile ɗin ya bai fito. Don mun taɓa zuwa a haji, mobile ɗin ya ɓace gaba ɗaya, service ɗin ya ɓace saboda service ya abubuwan ya musu yawa, sai ya totse sam, kowa ne ka duba kawai ba service. Aka yi ta samun matsaloli saboda a yi ta neman mutum ba a samu ba. Lokacin ina da telephone na satellite, zan iya kiran nesa, amma dai na kusa wanda muke tare ba mu iya ganin su har sai da kashe gari Amina lokacin da sabis ya dawo, sannan muka ga juna. To lokacin ballanta lokacin da ma mobile, sai kila dai ka je ka sa irin kuɗi ka matsa kai telefon na irin na mai na layi ɗin. To shi dai matarsa dai ta ɓace ne, aka zo Muzdalifa ya rasa yadda zai. Inda mutum ya taɓa zuwa haji zai ga yadda ake fama da jidali. Har yanzu ma da mobile ya zo ya dai sauƙaƙa ne, amma har yanzu ma akan fama da jidalin ɓacewar mutane. Dan tafiya ƙanƙani mutum sai ya ɓace maka. In an kwararo daga Arfa ɗin nan za a zo Muzdalifa, to nan da nan mutum sai ku ɓace kawai, sai zama an ɓace kawai. Akwai wasu mun taso daga Arfa ɗin kafin mu su ni ba mu haɗu da su ba sai a Mina ɗin, ban sake ganin su ba. Kuma ga mu har suka ce wani ne ma alamin su, suna sun wuce gaba suna kallo na, amma kuma sai na duba ban gan su ba, su ma ba su gani ba. Yakan faru hakan. Wani ma a mun je jifa muna tafiya tare da ko in su mutane dogaye, ba su malam turu ba ne. Wannan su wannan Kulla Sani da wani Abdulsalam Adam dan Ghana, manya-manya ne dogaye su muka, amma wallahi da suka bace sai daga ba muka nace ina Dr. Abdulsalam, ce wallahi sai ban gashi musamman ma san gashi yau akai shekara 15 ban ma ga wannan ɗayan ba. Tun lokacin gashi za mu je jifa ne amma muka bace, shi daga baya na ga kulle. Amma dai wato ainihin nan da nan sai mutum ya bace maka. To shikenan da shi wannan a taƙaice dai matarsa ce ta bace, ya kori sa, ya shiga jidali, ya rasa yadda zai. Shiru shiru, kato kato, sai kawai sai wani sai ita kuma tana neman sa, shi yana neman sa, sai ta ga wani ya ce kina neman mijinki ne ko? Sai ce eh, ce biyo ni. Sai ta bi, sai ce gashi can. Sai nuna, sai ce aiko, sai ta ce kai ne wane? Sai ta ce ki ce mishi ni ne wanda yake shakka dangane da kasantuwa na. To sai ta zo, ya haka ita ce wani ya kawo ni, wane ne? Ce ai ya ce in gaya maka shine wannan da kake shakka dangane da kasuwansa. Ya ce wallahi ban taɓa gaya ma kowa ina shakkan Mahadi ba. Shi bai taɓa gaya ma kowa ba, hatta matan ba ta sani ba, wanda ya san cewa yana shakkun shi a ransa ne dai bai yarda ba. To hatta abin da ke ga mutum, don akwai wani ana gaya min wani liman ainihin yana ya kabbara sallah. To shi kenan bayan da ya sallama sai ya ga wani dattijo a bayansa yana cika sallah ɗin, cika sallansa. Wato an tsere masa kenan. Bayan da aka yi sallama sai ya wane kullum muna kana tare da kai a sahun farko, kuma yau sana gama kama kara. Sai ce eh wallahi wani mutum na gani a wajen alwala. Da yake a lokacin su wajen alwalan nasu kamar rami ne ake da yana da matakalai, sai a shiga inda ruwa yake. Ba wannan ba kwanan nan ba ne, akwai matakalai inda ruwa yake bullowa, sukan mashi kamar baki yana dan zuwa sai alwala. To mutum ɗaya kan shiga a lokaci guda, in yayi wannan ya shiga. To sai ya zama ya ce sai wani dattijo ya shiga ya daɗe bai gama alwalan, ni kuma ina jiran shi ya daɗe, na kuma dattijo ne, sai na ƙyale shi. Sai can na ce haba dattijo, ba yanzu baka gama alwalan ba, ni kuma ina son kar in zo in rasa sallah. Sai ya ce wani sallah? Wannan sallan limamin duhuni? Aka ce wannan limamin duhuni, haka ya ce. To sai daga baya ya fito, sannan na samu ne alwala na zo. Sai ya ce wannan limamin duhuni, duhuni. Duhun wani irin tsiro ne, yakan riƙa wa'insu irin yaya suka riƙa bashi ruwa, sukan shuka shi a gida su ɗan bashi ruwa. To shi kuma bayan da ya kabbar sallah a ransa sai tunanin ce, ah kai ban ba duhun ɗina ruwa ba fa. Bayan ya kabbara sallah fa, shine wannan yake ce wannan limamin duhuni.
Wanda ma wato a sallansa ma yana tunanin tsironsa ne. Da ya gaya mini sai ce, ina ka gan shi? Ya ce shi wallahi sahibul asar ka gani zuwa zaman a raina. Bayan na kabara sallah na tuna ban ba wannan abin, ban ba fulawan nan ruwa ba. To ya aka yi? Wato ma'ana wannan mutum zai mawaki, wato kenan suna muraƙaban hatta ma tunaninmu kenan. Eh, haka ne. Sai mu sai ga liman ya firgita sosai. Wannan ya faru kuma a Najaf ne. To labaruka irin wanda suke masu dalala irin wannan masu yawan gaske, wanda yake mai yiwa mutum ya je ce ana ta mishi labaruka ne, amma wanda Allah shi in yana neman ya yaƙini ne, shi ma sai ya gani ya ga kwaf sannan zai yarda. To tsoron mu da za mu ji masa shine in ya ga kwaf ɗin ba zai yarda ba, kuma kaga ya zama hujja a kansa. Ya kamata ya gane da hankali ne kafin ya ga kwaf, domin waɗanda sukan gani da yaƙinin suna ba mu labarin sun ga abin ne a sarari cikin lafiya lau. In kana karanta littafin za ka ga irin waɗanda suka sami ganawa da cikin Amma Fatihu ya kawo kissan wani wanda ya haɗu da wani zai kai homusi, sai ya haɗu da wani zashi ya ce ka ziyarci Imam Hussein ko? Ce ainihin nake sun ce to bismillah. Sai suka je, yana nan cikin Mafati, sai bi da shi ta wani wuri wanda su sukan kauce mu bi ta wurin, saboda gona ce ta wani talaka, wani basara ke ƙwace na iyalan gidan annabi aka ƙwace. Sai suka ce tunda an yi gasbin shi ba mu bi ta wurin nan. Sai ya ce ai mu namu ne. To sai da ya je da shi a taƙaice dai bayan da aka gama ziyara da sauransu ya ban kwana da shi, sai daga baya fahimci sahibul asr wa zaman ya gani. Wasu kan zama haka nan bayan encounter da sahibul asr ka gane cewa shi mu, amma da hujjan hankali kafin wa'annan proof wanda ke yana bayyana ma mutane daga lokaci zuwa lokaci, da hujjan hankali mun tabbatar da wannan, kuma muna da yaƙini kamar yadda muka san Allah ta'ala samamme ne, shi kaɗai ne, ba shi da abokin tarayya, shi bai haifa ba, ba a haife shi ba, bai da farko bai da ƙarshe, shi ya halicci kowa da komi, kuma shi kaɗai ya cancanci bauta. Mun yi imani da wannan, mun imani kuma ya aiko da Muhammadu manzansa sallallahu alaihi wa ya saukar masa da littafi, manzan nan kuma ya isar da saƙo. Mun imani da wannan, kuma imani cewa shi annabin nan ya bar magada, wasi bayan wasi, na ƙarshen su shine Imam Mahdi, kuma shine shugaban wannan lokacin wanda ke gudanar da al'amura a wannan lokacin, kuma akwai gwamnatinsa. Inda mutane za su lura cewa lalle gwamnatoci guda biyu ne, akwai gwamnatin sahibul asrar zaman da kuma gwamnatin Iblis. Kuma za ka iya ganewa su wa'in suka riƙa tunanin to ina ne headquarter gwamnatin naku, ina kaza, ba ku ganin cewa wa'insu abubuwan da kuke ƙoƙarin ku kukkulla da abin ko kan faskare ku, ashe akwai wani iko kenan daban wanda ya sha ƙarfin ku, akwai wani ikon wanda ke gudanar da abubuwan da ko kun ba shi ƙarƙashin ikon ku. To gwamnatin sahibul asr wa zaman wanda Allah ta'ala shi ya delegating mafawa ya gudanar da abubuwa. Insha Allah bayan sallah da buɗe baki za mu ɗora wa'yansu an tunatarwa. Na duk da garin ya yi duhu, amma dai magariba ba ta nuna ba ne, hadari ne ya rufe yanayi. Domin a nan kamar magariban wajen ƙarfe 7 ne yanzu, ko saura wajen minti 10, kamar saura minti 12 7 ɗin. Amma insha Allah dai bayan sallah insha Allah za mu ɗora mata yassara. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir.